الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام للنبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 25 ga watan Rabi'u Thani a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 7 ga watan 8 shekara ta 1999. Sai ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shi ne darasi na 13 ne kusa huɗu na 14. Wannan shine darasi na 14. Idan ba a manta ba muna cikin babul muraqaba. Babul muraqaba. Hadisin da muka tsaya a kansa shine hadisin Umar ɗan Khattab wanda ya fi shahara da suna hadisu Jibril. Yau kuma za mu tashi kan hadisi na biyu cikin wannan babu. الثاني عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. An karɓo wannan hadisi daga sahabbai guda biyu. Na farko shine Abu Dharr al-Ghifari, Jundub ibn Junada. Na biyu shine Mu'az bin Jabal, wato Abdurrahman, Abu Abdurrahman kenan. Allah ya kare ta a gare su. Sun ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kala ya ce: ittaqillaha haythu ma kunta, ka tsoraci Allah a duk halin da ka samu kanka, ka kiyaye dokokin Allah a duk halin da ka samu kanka, hali na sirri ko hali na sarari, kana ɓoye ko kana bayyane, domin shi Allah ba bambanci a wurin shi tsakanin wanda ke ɓoye da wanda ke bayyane. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaqim bil-layl wa saribun bin-nahar wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku bayyana maganar ku ko ku ɓoye ta, duk ɗaya ne a wurin Allah, don Ubangiji ta'ala ya san abin da zukata suka kunsa. Don haka sai ku ittaqillaha haythu ma kunta. Taqwa shine sanya tsari tsakaninka da azabar Ubangiji, sanya garkuwa ko karo tsakaninka da Ubangiji, tsakaninka da azabar Allah, wannan shine taqwa. To babbar garkuwa da take hana isuwar azaba zuwa ga bawa shine al'amura guda biyu: aikata abin da aka ce yi, barin abin da aka ce ka bari. Yayin da mutum ya zanto mai aikata abin da aka ce, mai hannuwa daga abin da aka hana shi, ya zama mai takawa ke, musamman idan ya kiyaye hakan a halin zahirinsa da halin batininsa. Wa atbi sayyi'atal hasanata, ka bi mummuna da kai da kyakkyawa. Idan kai mummunan aiki, bi shi da kyakkyawa, samhuha, sai wannan kyakkyawan aikin ya shafe mummunan da kai. Abinda wannan aya take nufi ko abinda wannan hadisi yake nufi, mutum ya dimanci ayyuka na gari, dangin ayyuka na gari. Samuwar ayyuka na gari suna shafe munana. Wai wannan ba yana nufin cewa bari in je in yi mummunan aiki, gobe in waye gari in yi kyakkyawa, shi kenan wannan kyakkyawan ya shafe mummunan jiya ba. A'a, abin da yake nufi shine bawa duk yadda yake da tsantseni da tsare dokar Allah, tun da kasancewarsa ba ma'asumi ba, a iya samun kaucewa daidai nan da can, da niyya ko ba da niyya ba, da rinjayar zuciya ko da rinjayar shaitan. Galibi idan yayi irin wannan sai ya samu kansa cikin nadama da damuwa, yaya aka na faɗa cikin laifi iri kaza? To wannan nadamar da damuwa sai ka binta da kyakkyawan aiki. In ka haɗa da wannan nadamar da kuma kyakkyawan aikin da ka bi baya da shi, sai ya saboda shafe mummunan da ka yi jiya ɗin ko shekaran jiya. Ba wai yana nufin cewa bari in yi mummuna a jima in yi kyakkyawa ya shafe ta ba, haka yake nufi ba. Sai dai ka ƙoƙari ka nisanci mummunan, amma babu yanda za ka iya kiyaye kanka da cikin da kuma masu yin ba. Saura da mai sai ka rinka yawaita ayyuka na alkhairi don saboda su shafe mai munanan da kake.
Dama ababen da ke shafe munanan ayyuka suna da yawa. Daga cikin su akwai yawaita istighfari, daga cikin su akwai tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, daga cikin su akwai ceton mai ceto wace gari gobe kiyama, daga cikin su akwai bin mummunan da kai da kyakkyawan aiki. In ka bi da kyakkyawa, sai kyakkyawan ne ya saboda shafe wancan mummunan da kai. Wa aqimu salata tarafay an-nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Lalle kyawawan ayyuka suna goge munana, wannan tunatarwa ne ga waɗanda suke ɗaukar izina da wa'azi. Manzo Allah ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane da ɗabi'a kyakkyawa. Kyawawan ɗabi'u na alasan barka ya zanto su ne suturarka, abin adanka cikin mu'amalarka da kake da mutane ta yau da gobe. Ka zama mai haƙuri, ka zama mai juriya, ka zama mai jarunta, ka zanto mai kyauta. Duka wannan ɗabi'u ne na gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗabi'a ta gari tana cikin abin da yake saboda shiga aljanna. Babu wani abu da yake saboda shiga aljanna da gaggawa sama da a ce ga takawa ga kuma ɗabi'a ta gari. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi wa qala hadithun hasan. Abin da yake da alaka da babin mu shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haythu ma kunta. Wannan cikakkiyar muraqaba ce. In bawa ya zanto mai kiyaye dokar Allah a zahiri da bayyane, to lalle an samu cikakkiyar muraqaba ta tare da wannan bawa. الثالث حديث لو cikin wannan babi عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمة. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, shi da mahaifinsa Abbas ibn Abdul Muttalib. Kala yake cewa kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawman, na kasance a bayan annabi wata rana, wato na kasance a bayansa, ma'ana muna haye akan dabba. Domin inda annabi na tafiya a ƙasa baya yarda wani bi shi a baya, sai dai su jera da juna. An fahimta ko? Yake cewa ku daina bina a baya, baya na ku barwa mala'iku, mala'iku ne ke mun zagi, sai ku zo mu jera sallallahu alaihi wasallam. Amma in suna kan dabba ne to wannan sai ya hau kuma ya dora wani a kuturi a ci gaba da tafiya. Wannan na nuna tawazu'un annabi. Wani sarki ya taba hawa doki sai ya dora wani akan kuturi? Babu. Ko haki ko dafuki ko mai unguwa. Saboda bunƙasa sai dai ya haushi kaɗai ko? To manzon Allah na hawa jaki, kaga kaskantacciyar dabba ce. Ya hau doki, ya hau raƙumi, tare da haka kuma ya goya wani a bayansa. Irin waɗanda suka samu kasancewar annabi ya ɗora su a kusurin dabba suna tafiya tare har ana ƙirga wannan cikin falalarsu. Sahabbai ne ƙididdigaggu cikin sahabbai wanda suka samu wannan falala ta moriyar sun zauna kan bayan dabba ɗaya su da annabi cikin suna taɓa jikin annabi. Wannan ba ƙaramin rabo ba ne ba. Abdullahi da Abbas ce kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasance a bayan annabi tsira da amincin tabbata gare shi yauman a wata rana. Fa qala sai ya ce da ni ya gulam. Akwai tausasa zance da ke nuna jin kan annabi sallallahu alaihi wa sallam da tausasa mu'amala tsakanin shi da yara. Ba daka masa tsawaye ba, ya ce ya gulam, kira mai ɗauke da rahama da jin kai, ya kai wannan saurayi, domin gulam shine yaron da ya kusa kai ga balaga. Inni u'allimuka kalimati, lalle zan koya maka waɗansu kalmomi, abin nufi zan sanar da kai waɗansu jumloli, waɗansu maganganu da wasiya waɗanda za su amfane ka a rayuwarka. Farko, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka, wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Kabi irin kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke bayarwa na tarbiyya ga Abdullahi dan Abbas. In ya zanto duk mutumin da ke son ya gina kansa ko ƴarsa kan tarbiyya ta gari, akan wannan zaka ɗora su. Ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, yahfazka, kai ma Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah, kiyaye dokokin Allah, dan ba wai na nufin ka kiyaye Allah ba, ba wai na zai iya kiyaye Ubangiji. Ka kiyaye dokokin Allah.
Abin da duk Allah yake yi, ka yi shi a lokacin da aka ce ka yi. Abin da duk Allah yake ka bari, ka yi ƙoƙarin nisantarsa. Wannan shine ihfazillah. Idan kai haka ya hafazka, kai ma Allah zai kare ka. To wata irin kariya Ubangiji ta'ala na baiwa bayansa na gari? Kariya iri biyu. Kariya ta farko shine ya kare su a gangan jikinsu ta yadda mummunan abu ba zai rinka shafar su ba, ya kare su ga dukiyarsu ta yadda tasgaro ko hasara ba za su rinka yawan samun su ba, ya kare su a iyalan gidansu. Wannan ita ce kariya ta farko. Kariya ta biyu kuma, Ubangiji ya yi maka katanga tsakaninka da dukkan wani dangi na bata, tsakaninka da dukkan wani dangi na halaka, ya kasance kayi nesa da shi. To mutum na samun irin wannan kariya guda biyu ne: kariya a duniyance, kariya a addinance, yayin da mutum shi ma ya zanto yana kwatanta kiyaye dokokin Allah. Duk abin da aka ce kiyaye shi, ka kiyaye shi, in fadillah. To Allah kuwa ya ce ka kiyaye ababai da dama cikin Alqur'ani. Ya ce hafizu ala salawati wa salatil wusta, sai kai muhafaza akan sallar kenan. Wallazina hum ala salatihim yuhafizuna. Bayan haka, bayan ya ce ka kiyaye sallah, Ubangiji ya ce ka kiyaye farjinka. An gane ku? Kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Bayan haka Allah ya ce ka kiyaye rantsuwarka, wa hafazu aymanakum, ma'ana kada ka kuskura ka rantsa sai in kana da gaskiya. To yayin da ka zanto mai kiyaye sallah, mai kiyaye farjinka, mai kiyaye harshenka, mai domin mai annabi ya cewa Mu'adh bin Jabal yake cewa ka kare wannan, an gane ko, kuffa alaika haza, ka kiyaye wannan, sai nuna masa harshe. Sai ce wa inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi, yanzu har zance ma da muke yi ranar tashin kiyama za a mana hisabi a kai, za a kama mu da wannan. Manzo Allah ke cewa wa hal yakubbu an-nasu aw hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakirihim illa hasaidu alsinatihim. Shin akwai abin da ke jefa mutane cikin wuta su fara zuwa da fuska ko karan hancin su fara gogar wutar jahannama? Akwai abin da ke sa a haka in ban da girbe-girben harsunan su? Ka bi kenan sai ka kiyaye harshenka, sai ka kiyaye farjinka, sai ka kiyaye cikinka, sai ka kiyaye zuciyarka. Zuciya ka kiyaye ta, kar ka sa shirka, kar ka sa hasada, kar ka sa girman kai. Farji ka kiyaye shi, kada ka yi sanya wannan gaba mai tsada ta jikinka sai inda Allah ya halatta maka, matarka ta aure ko ku yanga shar'antacciya a musulunci. Ka kiyaye idanka, kar ka kalli dangin haramun da shi. Ka kiyaye cikinka, kar ka ci ko ka sha haramun. Ka kiyaye gangan jikinka, kada ka suturce shi da tufafi na haramun. Ka zanto in fadillah ke. Duk wanda ya kiyaye dokar Allah ke. In kai haka ya hafarka, shi ma Allah zai kiyaye ka. To irin wannan bayan su ne Allah yake ya zana cikin Alqur'ani cikin halaye na gari: at-ta'ibuna, al-'abiduna, al-hamiduna, as-sa'ihuna, ar-raki'una, as-sajiduna, al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar, sai ce ne wal hafizuna li hududillah, masu kiyaye dokar Allah. Wal hafizuna furujahum wal hafizat wal zakiruna Allah kathiran wal zakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Gane ku? Wannan shine abin da ke nan irin su da yan aljanna. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, hadha ma tu'aduna li kulli awwabin Hafiz. Wanda ya kasance yana kiyaye waɗannan al'amura. In fadlullaha ya fas, ka tsare dokokin Allah ko ma sai Allah ya kiyaye kai, ba ka kariya ta bangarori guda biyu. Daidai da faɗin sa cewa fazkuruni azkurkum in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye dokokin Allah zaka samu Allah a gabanka, ma'ana zai rinka maka jagoranci cikin duk abin da ka sa gaba. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idza sa'alta, in zaka roka, fas'alillah, ka roki Allah shi kadai. Wa idza sta'anta, in ko zaka nemi taimako, fasta'in billah, to ka nemi taimako a wurin Allah shi kadai. Wannan jumla ta cikin hadisi daidai take da ayar nan ta cikin suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Domin idza sa'alta, idan zaka roka, ma'ana idza da'awtu kenan.
In za ka kira don neman alkhairi, don neman tsari daga sharri, ka roki wa? Ka roki Allah shi kadai. Wanda addu'a ɗin nan manzon Allah ya fassara shi cewa addu'a huwa ibada. Shi kanshi roko, in ka roki Allah, roƙon nan addu'a ce, addu'an nan kuma ibada ce, ko ba haka ba? Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roki ni zan ansa muku. Sai ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, bai ce ba innal ladzina yastakbiruna an da'awati, fa fassara du'a bil ibada. Dukkan waɗanda suke girman kai ga barin ibada ta, ma'ana wanda ba sa roƙona, wanda baya roƙon Allah ba Allah na fushi da shi. Bambancin Allah da dan adam, dan adam in ka ce yawan roƙon sa sai ku fata, in ya ganka sai ya koya. Ubangiji kuma in baka roƙon sa sai ya fushi da kai. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Ubangiji na fushi ne in ka ƙyale roƙonsa, in baka roƙonsa. Dan adam ko lokacin da kake yawan roƙonsa lokacin za ku fata. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan ke nuna ana buƙatar mutum ya zanto mai nacewa da ibada, mai nacewa da roƙon Ubangiji. Roƙo kuma iri biyu ne, imma roƙo da sigar ibada tsantsa kamar yawaita zikiri, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Duk wannan ya ƙunshi ne ibada, domin kana yaban Allah ne da kalmomi masu tsarki, kalmomi masu girman daraja, kana kambama Allah da su. To wannan kana kaskantar da kai ga Allah, kana nuna musu kamalan mulkin sa, kana nuna kai gajiyawarka. Wannan ana kiransa da suna addu'a. Addu'a da ma'anar ibada tsantsa. Akwai addu'a da ma'anar roƙo, shine ka roƙe shi kai da kanka bukatunka ko na duniya ko na lahira. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma afini, Allahumma afu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma hafazni an yamini wa an shimali, da sauransu. Dukkan waɗannan roƙo ne kake. To duk guda biyun ana so bawa ya rinka yawaita su, kuma in zai roƙa Allah kaɗai zai roƙa, dan haƙƙin roƙo da Allah ne. Yayin da ka roƙi wani ba Allah ba, to kai shirka, babbar shirka irin wanda ke fitar da mutum daga cikin musulunci. Da haka lalle kowa zai roƙa ya roƙi Allah shi kaɗai. Haka Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada ka roƙi wani Allah wanda ba zai iya amfana da kai ba in ka roƙe shi din, ba zai iya cutar da kai ba in ka fata. In ko har ka kuskura ka kirayi wani Allah, to ka zanto cikin azzalumai, ma'ana ka zanto cikin masu shirka ke. Wa idza sa'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimako wajen Allah. Wato kaga Allah na kululuta a roƙe shi kenan. Was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah cikin falalarsa. Ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kuma in zaka nemi taimako ka nema a wurin Allah ta'ala shi kadai. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, ka sani da a ce al'umma za su tattaru akan su amfane ka da wani abu, sai ka wuce da siga ta kira bi shay'in ba tare da alif da lam ba, don ya nuna wannan abin komin girman sa komin kankantar sa. Inda mutane za su tattaru akan su amfane ka da wani abu komin kankantar sa, lam yanfa'uka, ba ta iya amfanar ka da komai, illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, sai da abin da Allah ya riga ya rubuta maka naka ne. Tun yaushe ya rubuta maka? Tun kana ciki, tun lokacin da aka busa rai. Fa Umaru bi arba'i kalimatin bi kasbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Tun kana ciki an riga an rubuta komai naka. Yan adam inda za su taru sai sun yi maka gata, wallahi ba za su iya ƙara maka da abu da ba za su ƙare ka da komai ba, sai da abin da Allah ya riga ya rubuta a ciki cewa naka ne. Wa in istama'u ala an yadurruk, inda za su tattaru akan su cutar da kai bi shay'in da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, ba su isa su cutar da kai da wani abu ba sai da abin da Allah ya riga ya rubuta kanka cewa zai same ka. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Rufi'at al-aqlam, an riga an ɗauke alƙalumma, wa jaffat as-suhuf, takaddun sun riga sun bushe. Wani alƙalumma, wani takaddu? Alƙalumman da Ubangiji ya umarci mala'iku Su yi rubutu na arzikin kowa da ajalin kowa da aikinsa da kasancewarsa ɗan wuta ko ɗan aljanna. Lokacin da mutum na cikin na mala'iku sun riga sun gama. Wannan na nuna wani bai isa ya zo ya canja wannan abin da mala'iku suka rubuta ba. Idan Allah ya rubuto kana fakira, kana fakiri, inda za a tara ma dukkan mutanen duniya kan sai sun wadatar da kai, haka za ka mutu kana fakiri. Idan Allah ya yoka cikin masu kuɗi da hannu da shuni, inda duk duniya za ta kai maka bara kan ta kare tattalin arzikinka, wallahi ba su isa ba, haka za ka mutu kana mawadaci. Ba yadda suka iya, Allah ya riga ya rubuta. To wai duk wannan me ke nuna mana? Abinda wannan yake nuna mana kenan, sai mu koma ga Allah shi kadai. Kiyaye dokar Allah, jin tsoron fushinsa, neman yardansa. Ba kiyaye dokar dan adam da jin tsoron fushin dan adam da neman yardan dan adam ba. Domin dan adam ɗin nan bai sai kare ka ba, bai sai rage ka ba. Allah shine ke da iko ya kare ka ko ya rage ka. To wanda ke da iko shi ya kamata ka ji tsoron sa, ka nemi yardansa, ko kuma wanda bai da iko. Kaga mai iko ke. Shi yasa dukkan wanda yake jin tsoron waɗansu mutane kada su talautar da shi, kada su yi fushi da shi, kada su sa ya rasa cikin abin da Allah ya riga ya kaddara zai same shi, to hakika ya zalunci Ubangiji. Dan haka ka koma zuwa ga Allah shi kadai. Rufi'atul aqlam wa jaffat as-suhuf. Idan muka lura cikin hadisin waɗansu matsaloli da suke da alaka da lugar Larabci, ya ce annal ummata law ijtama'at a jumlar farko, da ya zo a jumla ta biyu sai ce wa in ijtama'u, dukkan su ma'ana ɗaya ce. Domin idan ya ce in ijtama'at, an kalli lafazin al'umma, lafazi ne mu'annas, da haka sai aka ce ijtama'at, sai zanto ta nufin yaudu ila al'umma din. Idan aka ce in ijtama'u, an lura da lafazin al'umma ɗin nan ba lafazin aka kalla ba, ma'anarsa aljama'a minan nas, shike na ijtama'u dukkan su ya halatta kenan a larabci. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisi ne hasan, hadisi ne kuma sahihi. Wa fi riwayat ghayr Tirmidhi, mun riga mun yi bayani a baya menene ma'anar hadisin hasanun sahihun ko. Wa fi riwayat ghayr Tirmidhi, a wata riwaya wadda Imam Tirmidhi bai ruwaito ta ba, sai dai waɗansu malaman hadisi suka ruwaito ta kamar Abd bin Humayd, kamar yadda Ibn Rajab al-Hanbali ya yi isara cikin littafin sa wato Jami'ul Ulum wal Hikam. A cikin wata riwaya abin da annabi yake, ihfazillah tajidhu amama, ka kiyaye dokokin Allah zaka sami Allah a gabanka, ma'ana zai kasance tare da kai wajen taimakonka, shine tajidhu amama, zai maka jagoranci cikin duk abin da ka sa a gaba, zaka dace da ma'iyyarsa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda, nemi sanayya da Allah lokacin da kake cikin yalwa, sai Allah ya san ka lokacin da kake cikin tsanani. To sanayya da Allah ko sanin Allah iri biyu ne. Sanin Allah na farko shine sanin sa a matsayinsa na al-khaliq, mahalicci, al-ma'budu bi haqq, abin bauta da gaskiya, allazi lahu al-asma'ul husna wa sifatul ula, wanda yake da sunaye mafiya kyau da siffofi na kamala da suke nuna bunƙasarsa. Sanin Allah ta wannan hanyar ko sanin Allah ta hanyar ayyukansa, kasancewarsa khaliqus samawati wal ard wa ma fihima wa ma bainahuma, khaliqu jami'ul makhluqat, mahalicin sama da kasa da abin da ke tsakanin su da abin da ke cikin su, mahalicin dukkan dangin ababen halitta. Idan mutum ya san Allah ta wannan sanin, ya san shi ta ɓangare na farko kenan. Ta iya yiwa ya masa irin wannan sanin tare da haka kuma ya ji bauta masa. Ya san cewa Allah shi ne mai halitta, mai kashewa, mai rayawa, amma kuma ya ki masa ne. Na haka wannan sanin idan mutum ya yi shi kaɗai baya wadatar shi, sai ya haɗa da sani na biyu. Ma'arifatullahi na biyu shine mailul qalbi ilayhi, karkatar zuciya gaba ɗaya zuwa ga wajen Allah ɗin. Imtisalan li awamirihi wajtinabin li nawahihi, raja'an min rahmatihi wa rahabatan min iqabihi wa sakhatihi, tawakkulan alayhi wa inabatan ilayhi wa tawbatan ilayhi wa talaban maghfirati minhu subhanahu wa ta'ala. Wannan shine sunan Allah take nufi, karkatar zuciya zuwa ga Allah wajen bin abin da yake da hannuwa daga abin da ya hana, wajen dogaro gare shi kaɗai, wajen fatan samun aljanna wurinsa, wajen neman tsari ya kiyaye ka daga shiga wuta daga wurin shi kaɗai. Mutum ya kasance ya yanke gaba ɗaya daga duniyar mutane ya tare zuwa ga Ubangiji. Abin nufi Ba wanda ya ɗauka a duniyar nan na iya amfani da shi in ba Allah ba, dan haka sai ya mayar da hankali wajen bauta ga Allah da bin umarni. To wannan shine sanin Allah da shi. Kuma wannan bayan mutum kuma duk tare da haka ya zanto mai yawaita istighfari, ya zanto mai yawaita zikiri, ya zanto mai yawaita halala, mai yawaita karatun alqur'ani. Wannan cikakken sanin Allah ke. Duk inda kaji an ce al'arifuna billahi, to irin waɗannan su ne al'arifuna billahi, waɗanda suka san Allah hakikanin sani tare da bauta masa shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da wani ba. Amma ka san Allah ba ka masa bauta, wannan baka zama al'arifu billahi ba ke. An gane ku? Ta'arraf ila Allah fi raqa, nemi sanayyar Allah lokacin da kake cikin yalwa. To menene za ka yi ka san Allah kenan a cikin wannan hali? Ka yi ilimi tare da aiki. Dan za ka san Allah ne ta hanyar sunayensa da siffofinsa, ko ba haka ba? To sunayen nan nasa a ina suke? A cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai da baka zuwa makaranta, baka san Qur'ani baka san hadisi ba, ta yaya za ka san Allah din? Ashe sai ta hanyar sunayensa da siffofinsa, ta hanyar sanin abin da yake so da wanda baya so. Ai wani lokaci kana sanin mutum ne ta hanyar sanin me yake so da me baya so. Yanzu duk abokinka da kai gogayya da shi, yau da gobe kuna tare shekara 10 ko 15 ko 20, ka san abin da yan aka ce yi kaza zai iya yi, ka san abin da an ce yayi za ka ce kai ku bari kuma wanda ya karko halar da kanku. Ni na so ki nake tare da shi, na san abin da zai, na san me ba zai ba. To yaya za ka yi ka san haka game da Allah? Sai ka karanta Qur'ani, sai ka karanta hadisi, sannan ne ka san na san Allah yana son kaza, na san Allah baya son kaza. Allah yana son ayi sallah, baya son a wulakanta ta. Saboda me? Saboda yake hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah na son a bayar da zakka, saboda me? Yake khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Kuma in za a bayar ya ce mutane takwas kaɗai za a baban da su, kar a ba kowa. Saboda me? Ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha. Allah madaukakin sarki yana son azumi, saboda me? Dan ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Yana son haji, saboda me? Ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa azzin fil nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum. Ubangiji ta'ala baya son zina, dan ya ce wala taqrabu zina. Baya son kariya dan ya ce kaza, baya son saba kauli dan ya ce kaza, baya son kaza dan ya ce kaza. A sai ba ka iya sanin Allah sai ta hanyar me? Alqur'ani da hadisi, sai ta hanyar karatu. A ce yayin da aka samu mutum yana kokowar sanin Allah, amma ta wata hanya daban, ba ta hanyar Qur'ani ba, ba ta hanyar hadisi ba, dan Allah ya ba hanyar da ake sanin Allah, bai ba hanyar da ake sanin Allah ba. Wannan su a maimakon su yi ƙoƙarin sanin Allah ta hanyar Qur'ani da hadisi, su san sunayensa, Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus Al-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari Al-Musawwir Al-Khallaq Al-Alim Al-Sami Al-Basir Al-Afu Al-Ghafur Al-Kabir Al-Muta'al Al-Qarib. Duk wannan ba suna cikin Al-Qur'ani ba. At-Tayyib, wannan ba yana cikin hadisi ba, inna Allah ta'ala tayyib wa la yaqbalu illa tayyiban. Al-Jamil, lianna Allah jamilun yuhibbul jamal, cikin hadisi. Sai maimakon ya yi ƙoƙarin sanin Allah ta wannan hanyoyin, wai shi kenan sai ya koma ɗaki ya rufe kansa ya tauridi, zai san Allah ta hanyar ganin Allah. Annabi Musa tun yana da rai ya ce rabbi arni anzur ilayka, Allah ta dace me lan tara, ba za ka iya gani na ba, sai ka kulle ɗaki sai ka gaishe. Kuma ba za a gaishe ba, la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Ya za ka tafi sai ka koma Qur'ani, sai ka koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dukkan wanda ya nemi sanin Allah ba ta hanyar Qur'ani ba, ba ta hanyar hadisi ba, to ya ratse wa hanyar gaskiya. Sai dai a roƙan masa Allah shiriya, Allah dawo da shi kan shiriya. Ta'arraf ila Allah fi rafa, ka nemi sanayya da Allah fi rafa lokacin da kake cikin yalwa, ya arifka fi shidda, Ubangiji zai san da kai in kana cikin tsanani. To shine waɗansu malamai suke cewa ka rinka yawaita addu'a, ka rinka yawaita zikiri, ka rinka yawaita ambatan Allah lokacin da kake cikin yalwa, koshin lafiya, walwalan arziki, walwalan arziki, wadata, walwalan rayuwa. Don idan ka shiga cikin tsanani sai Ubangiji ya tuna da kai. An fahimta ku? Idan ka shiga cikin tsanani sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala tuna da kai, shine ma'anar ya arifka fi shidda. Amma dukkan wanda lokacin da yake cikin yalwa, yake cikin walwala, yake cikin samuwar arziki baya ambatan Allah, yayin da ya samu kansa cikin tsanani Ubangiji ba zai kula da shi. Shi yasa suka ce ku kalli bambanci Tsakanin annabin Allah Zannun, shine annabi Yunus ko, da kuma wa? Da kuma Fir'auna. Annabi Yunus alaihi salam ya kasance ya san Allah tun yana cikin yalwa. Dan haka da ya zo cikin tsanani, shine lokacin da kifi ya haɗe shi, ya shiga da shi cikin duhu. Wa nada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ya ansa masa. Sai Allah ce falaula annahu kana minal musabbihin lallabisa fi batnihi ila yawm. Ba dan da ma can yana cikin masu tasbihi ba, da ma can ya kasance cikin masu tasbihi ba, da sai ya zauna cikin cikin wannan kifin har zuwa tashin kiyama. Kaji fa falaula annahu kana, tun da can yana cikin masu tasbihi. Shi yasa Fir'auna da baya tasbihi da lokacin da ambaliyar ruwa ta zo ya tasbihi ya kalmar shahada ba sai masa amfani ba. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu. Fir'auna da kansa sai ce amantu, na yi imani, annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il. Tabbas ba abin bauta da gaske sai wanda banu isra'ilawa suka yi imani da shi. Wa ana minal muslimin, ni ma ina cikin musulmai. Sai Allah ce al'ana, yanzu, ma'ana me yasa kake da lamma kana fi raqa lam yata'arraf ila Allah, wa innama ta'arrafa ila Allah ba'da an kana fi shidda. Yana cikin tsanani dab da mutuwa sannan ya kira Allah. Allah ce a Allah kan kamar baka sani ba, yanzu sanin yanzu ba zai maka amfani ba. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnata Allah allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abu Hurairah, riwayar Tirmidhi, riwayar Hakim, hadisi sahihi, yake cewa dukkan wanda yake so Allah ya ansa masa addu'a in ya shiga tsanani da halin kakanikari, to ya rinka roƙon Allah lokacin da yake cikin walwala. Magana ta kai. Duk wanda yake so a ansa masa in ya shiga cikin tsanani, to ya zanto mai yawaita addu'a lokacin da yake cikin mai cikin yalwa. Ka zanto mai biyayya ga Allah lokacin da kake cikin yalwa. Ba wai da ka manta da ina tasbahar ka take ba, sai da talauci ya zo sai mutum ke neman tasbaha a kasuwar kurmi. Bayan talauci ya zo, lokacin da yake cikin walwala babu ruwan shi tasbaha, ba ruwan shi da Qur'ani, ba ruwan shi da halila ko istighfari, kawai gaban kansa yake ci, ba abin da masa zafi. Sai lokacin da tsanani ya tsanani, ya samu karin cikin arzikin kasa, wai kenan yana tafiya a mota ma wurgi yake, yana cikin me ma wurgi yake. In ma kace salamu alaikum, wai baya ansa, wai wurgi yake, wai wurgi yake. Yanzu a al'ada wa'alam anna ma akhta'aka lam yakul liyusibak. Ka sani cewa duk abin da ya kure maka bai same ka ba, lam yakul liyusibak, da ma san ba a yi shi don ya same ka din ba. Wa ma asabaka lam yakul liyukhti'aka, abin da ku duk ya same ka dama ba a yi shi ba don ya kuskure maka. Wa'alam anna an-nasra ma'a sabri, ka sani cewa ita cin nasara tana tare da haƙuri ne. Duk wanda yake son cin samun nasara cikin abin da ya sa gaba sai ya zanto mai haƙuri. Wato abin da ke nuna kenan, kai dai ka yi riko da sababi irin wanda in an bi za a ci nasara, amma kar ka gaggauta nasarar cewa ta zo maka nan da minti 5 ko 10 ko kwana 5 ko wata ɗaya. In dai ka bi hanyar, to ka juri haƙuri, to nasara ɗin na tafi. Wa annal faraja ma'al karɓi, kuma lalle yayewa tana tare da bakin ciki. Lokacin da duka bakin ciki ya tarnuke ka, to insha Allah faraj ya kusa zuwa kenan. Abinda ake so sai duka kiyaye dokar Allah. Wa anna ma'al usri yusra, kuma lalle tare da tsanani akwai sauƙi. Shine suratul sharh ta bayani. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Nan gurin shine malamai suke cewa qa'ida an-nakratu idza u'idat laysat al-ula hiya ath-thaniya, amma al-ma'rifatu idza u'idat kanat al-ula hiya 'aynu ath-thaniya. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kaga a nan gurin da al-usr da al-yusr da an ambace su nawa? So biyu. Shi yusr an ambace shi ba tare da alif da lam ba, shi kuma al-usr an ambace shi tare da me? Alif da lam. To ka'ida shine duk abin da aka sa masa alif da lam, aka ambace shi a karan farko da alif da lam, aka sake maimaita ambatonsa da alif da lam, to na farkon shine na biyun, na biyun shine na farko.
Amma duk abin da aka cire alif da lam, to na farkon daban, na biyu kuma daban. A nan idan ka haɗa lissafin sai ya baka cewa yusuf ɗin guda biyu ne, usur ɗin guda nawa? Ɗaya. Wato tsananin ɗaya ne, saukin fa guda biyu. Idan Allah idan aka haɗu kokowa tsakanin biyu da ɗaya, zai tayar da wani? Shi ne ashe yusuf ɗin guda biyu ne, usur ɗin fa guda ɗaya. To duk lokacin da kaga abu yayi tsanani, ya ƙara tsanani, matuƙar bawa ya koma ga Allah, kar ya damu, alama ce ta cewa nasara na kusa. Yasa suke cewa da shaddat khaffat, in dai tsanani ya tsanani to sauƙi na tafi, ka jira za ta tafi. Wa la rubba nazilatin yadhiqu biha al-fata zar'an wa 'inda Allah minha al-makhraj ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج. Kusan su da dama za ga wani bakin ciki da halin tsakanuka ya dabaibaye mutum. Mahudarsa, mabudinsa yana wurin Allah ta'ala. Zaqat, tsananin ya yi tsanani, wasu haka matsalakatuha, sarƙoƙinta sai riga sun kewaye mutum, masifu da halin kakanuka yi. Furijat, nan take sai aka karya sarƙoƙin. Wa kuntu azunnuha la tufraju, da ina tsammanin ba za a karya su ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. In dai ka ji tsoron Allah, Allah zai sa maka mafita. Duk tsanani ka ji tsoron Allah, Allah zai sa maka mafita. Shi yasa lokacin da kake kan mukami, lokacin da kake cikin yalwa, harkar ta kasuwanci na garawa, sana'ar ka na tafiya daidai, a wannan lokacin ne ya kamata ka fi nacewa da ibada. Idan ka samu karaya sai Allah ya tuna da kai. Amma dukkan wanda baya tuna Allah lokacin da yake cikin yalwa, sai in ya shiga tsanani, ba kasafai za a yi sai gaskiya an samu kaza. An gane ko? Wa annan nasra ma'a sabri. Dole in kana son ka ci nasara sai ka hada da haƙuri, ba a yin garaje. Wa annal faraja ma'al karɓi, lokacin da duk bakin ciki lulluɓe ka, yi haƙuri, buɗi na kusa. Wa anna ma'al usri yusra, kuma lalle sauƙi na tare da sanyi. الرابع عن انس رضي الله عنه قال: انكم لتعملون اعمالا هي ادق في اعينكم من الشعر، كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من الموبقات. Wannan hadisi na wasu cikin wannan babu an karɓo daga Anas bin Malik, Allah ya kare ta gare shi. Kale ya ce da tabi'ai: innakum la ta'lamu la ta'maluna a'malan, wallahi ku kuna aikata waɗansu ayyuka, hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'ri, wannan ayyukan su ne mafi sirantaka a cikin zukatanku ko a ganin ku, min ash-sha'ri, sama da gashi, gashi ma ya fi su kauri. Gani kuke yan ayyuka ne ƙanana, ba su taka kara sun karya ba. Kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu ko lokacin annabi mun kasance muna ƙirga irin wannan ayyuka min al-mubiqa, cewa suna cikin ayyuka masu halakar da dan adam. Duk lokacin tabi'ai, wato bambancin ilimi yayin da zamani ya ta bambam. Dan lokacin annabi shine mafi kamalan zamani, shi yasa wanda suka yi zamanin su suka zanto mafi kamalan mutane gaba ɗaya. Dan Allah baya zaɓarwa annabi sahabbai abokanai sai gwarata. Da haka yake cewa ɗalibansa cikin tabi'ai, yanzu ku kuna da ƙananan ayyuka da kuke na farko, irin ayyukan nan da kuke ganin ma turantakar su ma wato har gashi ya fi su kauri, mu a lokacin annabi muna ƙirga su cikin almubika. Ma'ana wannan ke nuna cikakkiyar muraqaba na sahabbai kenan wajen bin diddigi, ba sa rena ƙaramin aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: iyyakum wa muhaqqaratiz dhunub, ku kiyayi ƙananan zunubai, ku tsoraci ƙananan zunubai. Sai ya kwatanta misalin su, ya ce misalin ƙananan zunubai illar su kamar mutane ne suka sauka a dajin Allah sun zo masauki, babu itacen da za su yi girki. Sai madugun tafiya, shugaban ayarin tafiya, ya ce da su kowa ya tafi, ba abin da muke so sai ya samu kara ɗaya ko itace guda ɗaya ko sanda ɗaya, kada ya ɗauko mun sama da ɗaya. Mutanen ku suna da yawa, wancan ya ɗauko ɗaya, wancan ya ɗauko ɗaya, wancan ya ɗauko ɗaya, idan suka taru ne za su kaga sun zama itace masu yawa. Yace suka tara ya ishe su, suka dafa guzurin su suka ci. Yace to haka ƙananan zunubai suke, yau kai ɗan kaɗan baka damu ba, bayan minti 5 ka sake wani baka damu ba, Sai su taru, su taru, su taru har sai sun halakar da mutum. Shi yasa aka kwatanta mummuni cewa mummuni na gari shine wanda yake ganin zunubinsa komai kankantarsa kamar girman dutsen Uhud. Amma munafiki ko wanda baya da kamalar imani shine idan yayin zunubi ma sai rinka ganin kamar ko da ne ya kissa ta kusa da idan sa, dan wannan ma ai ba komai, ai Allah gafurur rahim, Allah gafurur rahim ne, amma ya ce sai maka ko baka bi matakan da za a yi ba, ai ba za ka ce gafurur rahim ba. Haka ne abin da ka faɗa, kalmatu hatta uridu biha al-batil, uridu biha al-batil. Da haka mummuni sai ya kiyaye duk girman zunubi, wato duk ƙananan kanancin zunubi, wato ba shi zunubin za ka kalla ba, ka bi girman wa ka sabawa, wanda ka kire dokar ta za ka kalla, shi ne Ubangiji ta'ala. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito, wa qala al-mubiqat al-muhlikat. Abinda ake nufi da al-mubiqat su ne al-muhlikat, ababe masu halakarwa. Al-khamis, hadisi na biyar cikin wannan babi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله يغار وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله عليه. An karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah yagharu, lalle Allah ta'ala yana yin kishi, wa ghairatullah, kishin Allah kuwa, an ya'ti al-mu'minu ma harrama Allah alaihi, mummuni ya zai kema abin da Allah ya haramta masa. To wannan Allah ke kishi. Menene kishi? Kishi ai shine wato hubbul ikhtisas, san ka keɓanci da wani abu da haisu la yashtariku ma da ghayruka fihi, sai da wani ba zai tare da kai cikin abu, wannan ba shine kishi ba. To shi kishin da Ubangiji ta'ala ke yi, wato kishi ne kan dokokinsa, baya son a kare dokarsa. An gane ko? Ubangiji ta'ala baya son bawa ya zakke wa abin da ya haramta masa, wato an yaki mu'min ma harrama Allah alaihi. Dacewar wannan hadisi da babin muraqaba shine dan in har bawa ya san wannan hadisi, ya kudurce ma'anarsa a zuci, to lalle dukkan abin da yake na haramun ne zai ƙoƙarin ya san dan ya san Allah na kishin wannan kishin da yake na kar ka zuci masa, shi yasa ya haramta masa shi. To sai da nan gurin kishi da dukkan ma abin da za a siffanta Allah da shi, na Allah din daban, na dan adam daban, dan adam da kishi. Kishin dan adam shine wato hayajanul dami, wato ko kuma ka ce hayajanul qalb, wato zuciya ta rikide ko ta birkita saboda damuwa kan wani abu. To kuma Allah ba za su kwanta shi da abin da dan adam ke siffantuwa da shi ba. Duk abin da Allah ya bai wa kansa na sifa nashi daban da na dan adam, dan sin Allah ta'ala la ka mislihi shay. Da haka za mu tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar wa kansa, amma ba tare da mun kamanta shi da dan adam. Wal ghayr, wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wal ghayratu, abin da ake nufi da ghaira, bi fathil ghayn, da yawa wato ghaynun ɗin nan fataha, wa asluha al anafa, abin da ake nufi da al ghaira shine al anafa, wato kyamar wani ya aikata kaza ko ya tarayya da ke cikin kaza. السادس، حديث نشي cikin wannan babi, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu, shi Abu Hurairah ya ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa inna salasatan fi bani Isra'il, lalle waɗansu mutane cikin banu Isra'il. Isra'il sun suna ne na Yaqub alaihi salam. Dukkan waɗanda ke dangantuwa zuwa ga annabi Yaqub dan Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim alaihi salam ko alaihi salatu wa salam, ana kiran zuriyar gidansa gaba ɗaya banu Isra'il. Lalle waɗansu tawaga cikin banu Isra'il guda uku, mutum uku, abrasa wa akra wa a'ama. Na farko abras, mai cuta ta albaras, shine fari da yake fitowa jikin mutum ya wuce na al'ada, zabaya kenan ko, wanda galibi baya da magani, abu ne mai wahalar warkaswa. Wa akra, da kuma al'akra, shine mutumin da kansa ba gashi, mai kora kenan. Wa a'ama, da kuma makaho. Waɗannan mutane guda uku, arada Allahu an yabtaliyahu, Ubangiji ya so ya yi musu jarabawa dan ya bayyana wa mutane cewa wane ne yake jarabawa din, ba wai dan shi Allah bai sani ba. Galibi malami idan zai sanya jarabawa a makaranta, ai ba da tabbacin wani zai ci wani zai faɗi ko. To Ubangiji ma haka yake? A Allah kafin ya yi jarabawa ya san waye zai faɗi, ya san waye zai faɗi. Amma jarabawa ce ta bayyana halayensu ga mutane, kamar yadda ce wala nablu wannakum hatta na'lamul mujahidin minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum.
Arada Allah an yabtaliyahum, Allah ya so jarrabe su, fa ba'atha Allah ilaihim malakan, sai Ubangiji ya turo musu da mala'ika. Fa atal abrasa, wannan mala'ika da ya zo, asalin kalmar malak ma'alak, ma'alak mimun ba'dahu hamza thumma al-hamza ba'da lam thumma lam ba'dahu al-kaf. Sai aka yi abin da ake kira al-ilalul qalbi, aka canja al-hamza ta koma bayan lamun sai zanto mal'ak. Sannan kuma sai ita wannan mal'ak alhamza kuma sai aka goge ta, sai aka mayar da alif a wajen, sai zanto a sai aka goge alhamza sai zanto malak. To shi sai idan an zo jami'i sai ce mala'ika, ba sake dawo da alhamza din asali idan an zo jami'i. Ya turo musu wani mala'ika, shi wannan mala'ikan kenan ya zo a siffar dan adam. Fa atal abrasa, sai ya fara zuwa wajen wannan mai ciwon zabaya. Fa qala, ya ce da shi, ayyu shay'in ahabbu ilayk, me ka fi so cikin dangin dukiyoyin duniya, me ka fi so cikin baiwa ta duniya? Qala launin hasan, ya ce ba abin da nake so illa in samu launi mai kyau, wa jildun hasan, da gashi kyakkyawa ko kuma fata kyakkyawa, fatar jiki kyakkyawa, wa yazhabu anni alladhi qad qadirani an-nas, kuma abin nan da mutane ke kyamata saboda shi ya tafi ya bar ni, shine mai cutar nan ta baya kasance jikina yayi gau har mutane ba sa son zama da ni. In dai na samu launin jiki mai kyau, fata mai kyau, abin nan da mutane ke ganin suna kyamata saboda shi ya bar ni, shi kenan buƙata tafiya. Fa masa haku, sai wannan mala'ika ya shafa shi, fa zahaba anhu qadruhu, sai dukkan wannan abin da mutane ke kyamata saboda shi ya kau. Wa utiya launin hasanan, aka ba shi kyakkyawan launi, wa jildan hasanan, aka ba shi kyakkyawan fata kuma. Qala, mala'ikan ya sake cewa da shi, fa ayyul mali ahabbu ilayka, cikin nau'ikan dukiya ko me ka fi so? Qal al iblu, sai ta abin da nake so shine wato ainihin raƙuma. Aw qala al baqaru, ko kuma shanu. Wato ɗaya daga cikin marwaita hadisi shine ya shakka, ya ce in ma dai ya ce raƙuma, in ma dai ya ce shanu. Amma can gaba cikin hadisin wani abu zai zo da zai nuna mana raƙuma din ya ce ba shanu ba, ita ce kyakkyawar, ita ce riwaya. Shine ma da shakkar rawi, marwaitin hadisi yayi shakka. An gane ko? Sai ya ce abin da na fito kenan cikin dangin abin nan, illa anna al-abrasa aw al-aqra, qala ahaduhuma al-iblu wa qala al-akhar al-baqaru. Fa utiya naqatan usra fa qala baraka Allahu laka fiha. Lokacin da ya ce illa anna al-abrasa aw al-aqra, qala ahaduhuma al-iblu wa qala al-akhar al-baqaru. Da take da ciki da ya kai wata 10, domin daga al'ashir ne, an gane ko, wato tana dab da haihuwa kenan. Fa qala, ya ce da shi, barakallahu laka fiha, Ubangiji ya sanya maka albarka a ciki. Fa atal akra, wannan mala'ika ya riga ya gama da mai ciwon albaras ko, sai kuma ya zo wajen mai kora. Fa qala, ya ce da shi, ayyu shay'in ahabbu ilayka, me kafi ƙauna a gidan duniyan nan? Qala, sai mai kora ce da shi, sha'run hasan, abin da nake so gashi kyakkyawa, wa yazhabu anni hadha allazi qadirani an-nasu, kuma wannan abin da mutane suka kyamace ni saboda shi ya kau ya bar ni. Fa masaha, shi ma sai mala'ika ya shafa jikinsa ko ya shafa kansa. Fa zahaba anhu, sai kura ta kau. Wa utiya sha'ran hasanan, aka ba shi kyakkyawan gashi. Kala, sai mala'ika ya kuma cewa da shi, fa ayyul mali ahabbu ilayka, cikin dukiya ko mai kafi ƙauna? Qala al-baqaru, sai ce abin da nake so shanu. Fa utiya bakaratan hamila, sai aka bashi saniya mai ciki tana dab da haihuwa. Wa qala barakallahu laka fiha, ya ce Allah sanya maka albarka ce. Saurawa kenan, saura makafu. Fa atal a'ama, sai mala'ikan kuma ya garzaya ya tafi wajen wancan makaho. Fa qala ayyu shay'in ahabbu ilayk, ya ce me kafi ƙauna a rayuwarka ta duniya? Qala an yarudda Allahu ilayya basari, ya ce abin da nake so Allah ya dawo min da gani na. Fa ubsiru bihi an-nas, in samu damar ganin mutane da shi. Fa masahahu, shi ma sai mala'ika ɗin nan ya taba shi. Fa radda Allahu basara, sai Ubangiji ya dawo masa da ganinsa. Qala fa ayyul mali ahabbu ilayka, ya ce cikin dukiya mai kafi ƙaunar ka samu? Qala al-ghanamu, ya ce abin da nafi so in samu shine wato ainihin tumaki. Al-ghanam dai yana gaskatuwa akan tumaki, yana gaskatuwa akan awaki.
Fa utiya shatan walidan, sai aka bashi akuya mai ciki, ita ce walidan, mai ciki kenan. To an riga an gama da su gaba ɗaya kenan. Fa anta jahazani, sai waɗancan guda biyan farko da mai da wanda aka ba raƙuma da wanda aka ba saniya, sai da tinkiyar da raƙuma suka haihu. Wa wallada haza, wannan kuma wanda aka bashi akuya ita ma akuyar ta haihu. Sukan ce annataj ko al'intaj dangane da haihuwar raƙuma ko haihuwar shanu, amma idan haihuwa ce ta tumaki ko awaki sun ce alwilada kenan. An gane ko? Shi sa aka bambanta larabcin, amma ma'anar su ɗaya ne, duk haihuwa ne, sai dai su larabawa sukan bambance ta fuskar lafazi, amma dai ma'anar ɗaya ce. Fa anta jahazani wa wallada haza, ma'ana da wanda aka ba raƙuma da wanda aka ba saniya, kowa ya jibanci dabbarsa har ta haihu. Shi ma wanda aka bai raƙuma ya jibanci, wato akuya ya jibance ta ta haihu. Fa kana li hadha wadi min al-ilmi ibli wa li hadha wadi min al-baqari wa li hadha wadi min al-ghanami. Sai wannan ya kasance yana da katon fili cike garke guda na raƙuma don nashi ne. Yau da gobe kenan sun hauhawu sun yawa. Wannan ya kasance yana da katon fili cike da shanu don nashi ne. Wannan yana da katon fili cike da awaki don nashi ne. Kowa Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Kaga kazantar da yake ciki ta tafi, na kasan da yake ciki ya tafi, ga kuma dukiya an riga an samu. Summa innahu atal abrasa, sai wannan mala'ika sake dawowa karo na biyu, jarabawa ta zo kenan. Sai ya zo wajen mai ciwon albaras fi suratihi wa hay'ati, ya zo a cikin surarsa da kamarsa irin wanda yake ciki da kafin a canja masa jiki. Sura shine khilqa, yadda Allah ya halicce shi. Hay'a yanayin tufafin da ke jikinsa, komai yadda yake ciki haka ya zo masa. Fa qala, ya ce rajulun miskin, ni mutum ne talaka, qad inqata'at bi al-hibalu fi safari, gaba ɗaya guzuri na ya riga ya yanke mun a cikin tafiyata. Alhibal jam'i ne na kalmar alhablu, alhablu kuma igiya. Sai dai larabawa sukan ce alhablu suna nufin dukkan wani sabab, wani sababi na cimma wata buƙatar ka. Sababin matafi na cimma zuwa garin sa lafiya shine mai samuwar guzuri da abin hawa. To kaga wanda ya zama shine sababi kenan. Qad inqata'at bi al-ibadu, dukkan wani sababi na tafiya ya yanke, imma dabba ta kasa, imma guzuri na ya kare, imma duka biyun kenan. Fala balagha li al-yawma, wallahi yau dai kan ba yadda zan isu zuwa gari na illa billahi, sai da taimakon Allah, sun mabika, sannan kuma da dan agajin da kai zaka yi mu. As'aluka billazi ataka al-lawn al-hasan, ina gama ka da wanda ya baka kyakkyawan launi, wal jild al-hasan, ya baka kyakkyawar fata, wal mala, ya baka dukiya. Ina roƙonka ba'iran, ka bani ko da raƙumi guda ɗaya, ataballagu bihi fi safari, wanda zan sami isuwa garin mu da shi. Raƙumi ɗaya nake so cikin garken nan guda. Faƙala, sai ya ce da shi alhuququ kasira, kai haƙƙi akan mutane yana da yawa. Sai na ganin wannan dukiyar haka, yawanci akwai bashi, akwai menene, kuma kusan matsalolin mutane ba, ba haka yan kasuwa suke faɗa ba yanzu. Akwai bashin banki akan mutane da matsalolin rayuwa da kaza da kaza, ko ba kusan matsalolin mutane ba. Faqala lahu, sai mala'ikan ne ya ce da shi ka anni a'rifuka, ba Allah kamar na san ka kuwa. Alam takun abras, da ba zabaya ba ne kai, yakzaruka nasu, mutane suna kyamarka, fakiran, shin da ba talaka ba ne ba kai, fa ataka Allah, Ubangiji ya baka dukiya yanzu. Fa qal, sai ce inna ma warisu hadha al-mala kabiran an kabir, ya ce kai ba ni ba ne ba, ni na gaji wannan dukiyar daga mahaifina, shi kuma daga mahaifinsa, shi kuma daga mahaifinsa, har can gaba ɗaya dangin gidan mu aka muke. Kabiran an kabir kenan. Shi ne ma'anan kabiran an kabir. Wato kabiran din na farko, wato mansubin ne bi nazil khafid, asalin sa warisu hadal mala min kabirin an kabirin an kabirin wa haka ila. Faqala, sai malaika ya ce da shi in kunta kaziban fa sayyaraka Allahu ila ma kunt. In ƙarya kake mun abin nan da ka faɗa, yana roƙon Allah mayar da kai halinka na da, an kuluta koma gidanka na samiya. Ya tafi ya ƙyale shi. Wa tal aqra fi suratihi wa hay'atihi, sai ya zo wajen mai kora a cikin siffarsa da kamarsa da yake ciki.
Fa qala lahu mithla ma qala li hadha, ya faɗa masa kwatankwacin abin da ya faɗa wa na farko din, wa radda alaihi mithla ma radda alaihi hadha, shi ma mai kora ya mayar masa da martani da irin abin da mai zuba ya mayar masa da martani da shi. Fa qala, sai ya ce da shi, in kunta kaziban fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, kai ma in ƙarya kake Allah mayar da kai halinka na da. Wa atal a'ma, sannan sai zai je wurin wancan makaho fi suratihi wa hay'atihi, a cikin yadda halittarsa take ta da, yadda makahon yake, hatta irin tufafinsa na da. Fa qala, ya ce da ke rajulun miskin, ni matafiyi ne, a ni talaka ne, wa ibn sabil, sannan kuma ga ni matafiyi. Wato kowane ɗaya cikin dalilai guda biyu na so a taimaka mutum ko a bashi zakka, ko talauci ko me tafiya. In qata biyal ibadu, sababba na tafiya gaba ɗaya sun yanke mun, guzuri ko dabbar hawa, fi safari cikin halin tafiyata. Fala balagha li al-yawma illa billahi thumma bik, a yau da kan ban isa in isa garin mu ba sai da taimakon Allah, sannan kuma da dan abin da zaka tallafa min da shi. As'aluka billazi radda alayka basarak, ina hada ka da ubangijin da ya dawo maka da ganinka. Shatan, ka bani tinkiya ko akuya ɗaya, a taballagu biha fi safari, wanda zan sami isuwa garin mu da ita cikin tafiyata. Fa qala, sai ce, kad kuntu a'ma, ni ma da haka nake makaho, faradallahu ilayya basari, sai Allah ya dawo min da gani na. Fa khudh ma shi'ta, ɗauki duk abin da kake so cikin dukiyata, wa da'a ma shi'ta, ka bar abin da kaga dama. Fa wallahi ma ajhaduka al-yawma bi shay'in akhadtahu lillahi azza wa jalla, ya ce wallahi a yau ba zan musguna ma ba dangane da wani abin da ka ɗauka in dai ka karɓa ne dan Allah, ko mun yawan sa ba zan ce maka wa a'a, ɗauki duk abin da ka so. Fa qala, sai mala'ika ya ce da shi, amsik alayka malak, bawan Allah riƙe dukiyarka. Tulitum, kai da abokananka din da rabe ku ko anka, Ubangiji ya yarda da kai, fa ala sahibaik, ya yi fuska. Yanzu wannan menene abin da yake da alaka da muke karanta na muraqaba? Wannan bawan Allah ya tuna Allah shi lokacin da yake cikin mai tsanani, shine kuma dama abin da manzo Allah ya ce, ittaqillaha haythuma kunt, an gane ko? To wannan muraqabar da yayi na tuna Ubangiji cikin duk halaye guda biyu, sai Ubangiji ya masa wannan tagomashin tun a nan duniya kafin a je lahira. Su ko waɗancan lokacin da suka zo cikin yalwa suka manta da Allah, suka yi inkarin ni'imar Allah, sai Ubangiji ta'ala ya yi masu sakamako da irin aikin su tun daga nan gurin, wato kafin a je ko ina. Shi yasa malamai suka ce ko da a cikin abin da suka roƙa za ga akwai bambanci. Ko da abin da suka roƙa, idan kuka duba cikin hadisin, shi da aka zo wajen wato ainihin da aka zo wajen mai albaras ya ce launin hasan, jildun hasan, me kake so? Kuma ya ce gaba ɗaya shi raƙuma yake so. Kaga sai roko can sama, babu tawazu a cikin al'amarinsa, can dan zari. Da aka zo wajen mai kora, me kake so? Yace sha'arun hasanun. Sha'ar din ma kadai bai wadatar ba, sai an bashi mai mutumin da ba gashi, a makon ya ce a bashi gashi, waye mai gashi ma bai wadatar ba, sai an bashi mai kyau. To kaga amma lokacin da aka zo wajen makaho, me aka ce? Me kake so? Ce an yi rudallahu ilayya basari, a bani gani na nada, ba ma sama da nada din ba, bani daidai na da, ko da ba ƙara ba kan ganin da ya wadatar. Kaga akwai tawazu. Ko me kake so cikin dukiya? Sai ce me? Tumaki. To annabi kuma ya bayyana a cikin hadisi yake cewa da rahama da jin kai yana wurin masu kiwon tumaki da awaki, kaushin zuciya da rashin tausayi yana wurin masu kiwon rago. Kaushin zuciya da rashin tausayi, to kare mai kiwon raƙumi, saboda gwargwadon dabbar da kake mu'amala da ita, gwargwadon yadda zaka saci ɗabi'a irin tata. Yadda raƙumi yake gaura ka haka gagab gagab gagab, to haka mai kiwon raƙumi. Ka duba ko mota kake tuƙi cikin daji, za ga wani ya koro shanu, da shi da shanun kansa wanda ya kora hankali, ko ba haka ba? To a hankali yana ɗabi'antuwa da ɗabi'unsu. Ta yi nauyi da yawa, to waɗansu daga ciki an rage mata faɗi, to shi ke da. Amma dai ina so ku gane wannan hadisin, annabi ya tabbatar cewa masu kiwon raƙuma sai ka same su da kaushin zuciya da rashin tausayi. Wannan hadisi ne, karku abin da ingantacce, ya ce amma taushin hali da ɗabi'a sai ka samu mai kiwon awaki da tumaki. To shi yasa kaga tun a nan wurin sai ya kasance sun abin da samu. Kuma hadisin na ba mu darussa masu tarin yawa. Na farko dai, duk abin da ka samu kyakkyawa daga Allah ne, Kamar yadda abin da Allah ya jarrabe ka da shi mara kyau din, shi ma dai jarraba ta daga gare shi. Duk abin da yake faruwa a sama ko a ƙasa, kaddarawar Ubangiji ce. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Ma asaba min musibatin fil ardi wa la fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna zalika ala Allah yasir. Da dai darussa masu yawan gaske za mu ɗauka a ciki. Kuma abin da ake so ka ɗauka cikin kissa irin wannan, ko kissa ta hadisi ko kissa ta Qur'ani, ba wai tuna cewa an kosar da yunwa ta jin labari ba, a'a, izina da ke ciki. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadisan yuftara. Mutum ya ɗauki izina. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Sai fassara waɗansu da kun kalmomi na cikin hadisin, ya ce wannan qatul ushara, abin da ake nufi da taguwa al ushara'u bi dhammil ayn, da yawa ainun dhamma, wa fathi shin, da yawa shinin fataha, wa bil mad, da kuma al mad, al ushara'u, al hamza ba'da al alif kenan, shine al mad din, hiya al hamil, ita ce taguwa mai ciki. Qawluhu antaja, wa fi riwayatin fanataja, ma'anahu tawalla nitajaha, ma'ana ya jibinci nauyin karɓar abin da raƙumar ta haifa, ko mai saniya ya jibinci nauyin karɓar abin da saniya ta haifa. Wannan lil naqati kal qabilati lil mar'a. Idan an ce annatij dangane da cikin ga mai kiwon abin nan, mai kiwon ga sanar raƙuma, kamar alqabila, kamar ungozo ma kenan, lil mar'a ga dan adam. To shine annatij, wato mai karɓar abin da raƙuma ta haifa ko mai karɓar abin da saniya ta haifa, sai a sa masa natij. Kamar yadda za a ce alqabila, mai karɓar abin da mace ta dan adam ta haifa, ungozo ma kenan. An gane ko? Shine ya ce wa qawluhu wallada hadha, da ya ce wallada hadha bi tasdidil lam, da yawa lamin ɗin nan shadda, ay tawalla wiladataha. Shi wannan bawan Allah makaho da Allah ya dawo masa da ganin sa, sai ya jibinci nauyin karɓar haihuwar abin da tunkiyarsa ko akwai sa ta haifa. Ko bi ma'ana na taja fil naqa, shi wallada din daidai yake da ma'anar na taja cikin abin da ya shafi taguwa kenan. Fal muwallidu wan natiju wal qabilatu bi ma'ana. Da haka a larabci da al muwallidu da an natiju da al qabilatu ma'anar su ɗaya, sai dai al muwallidu ga wanda yake karɓar abin da tunkiya ko akuya za ta haifa, ungozo mun tunkiya ko akuya kenan. Annatiju ga wanda yake karɓan abin da raƙuma ko saniya za ta haifa. Amma alqabilatu ungozomar mace kenan, mai karɓan abin da mace za ta haifa kenan. Ma'anar su da Allah, lakin hadha lil hayawan wa zalika li ghayrihi. Sai ce hadha lil hayawan, annatij al muwallid lil hayawan kenan, ga dabbobi ko, alqabila kuma me li ghayrihi. Wa qawluhu in qata'at bi al hibal, cikin hadisi ya ce in qata'at bi al hibal, me yake nufi? Huwa bil ha'il muhmala, al hibal da ha'un wadda ba ta da dugo, wal ba al muwahhada da ba mai dugo ɗaya, ay al asbab, abin da ake nufi da al hibal su ne al asbab. Wa qawluhu la ajhaduka, da ya ce la ajhaduka, ma'anahu la ashqu alayka fi raddi shay'in ta'khudhuhu, bazan musguna maka ba cikin in ce ka mayar da wani abin da ka ɗauka, aw tatlubuhu min mali, ko abin da zaka roka cikin dukiyata ko kane. Wa fi riwayat al-Bukhari, a riwayar Bukhari, la ahmaduka, maimakon la ajhaduka sai ce la ahmaduka, ba zan gode ma ba in kake ɗaukan wani abu cikin dukiyata, ma'ana ɗaukar ita za ta sa in gode ma, dan wato ka ba da dama na in samu lada kenan. Shi yasa wai wani daga cikin magabatan salaf yake cewa mafi amfanuwarka cikin mutane shine wanda zai baka damar jikinsa ka dasa alkhairi. Ka ji faɗin girman Allah yadda salaf suke fahimtar addini. Wanda zai ba, wato wanda in ka ba shi kyautar ma ya karɓa, to shi yafi amfanar ka cikin mutane. Dan da ka fito da ita ka rasa mai karɓa, da ba za ka samu ladan wannan aikin ba. Ya karɓa din to ya amfane ka kenan. Ba kai ka amfa ba, wai kai ne ka ci moriyarsa ba kafin shi ya ci moriyarka. Dan shi moriyarka da ya ci sanan duniya ce, kai ko moriyarsa da ka ci ba ta lahira ce. Cikin kuwa kucin babbar riba kenan. Ai la ahmaduka bi tarki shay'in tahtaju ilayhi kama qalu laysa ala tul hayati nadamun, kamar da alarabci suke cewa laysa ala tul hayati nadamun, ai doguwar rayuwa babu nadama cikin ta, ai ala fawati tuliha, ma'ana suna nufin kukucewarta. To hadisi na bakwai, ku dore makarasa hadisi na bakwai dan tafi dan gajejjeru ne ko. Asabi wa hadisi na bakwai, an Abi Ya'la Shaddad bin Aus, Shaddad bin Aus radiyallahu anhu, an annabi sallallahu alaihi wa sallam, an karbo daga manzon Allah da musu tabbata gare shi, kala ya ce alkayyisu man dana nafsuhu wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali shine wanda yake wa kansa hisabi a kowane yini, menene kirki dan in ƙara himma gobe, menene barna dan in rage yawansa. Wa amila lima ba'da al-maut, Kuma ya zage da ai ya zage him ya zage dantse wajen yin ayyuka na gari dan abin da zai biyo bayan mutuwa. Wal ajizu, in kana son ka samu rago kuwa, man atba nafsahu hawaha, wanda ya biyo zuciyarsa kan abin da take so, wa tamanna ala Allah al amani, yayi ta goratar al amani, wato ai insha Allah dai muna cikin aljanna, ai insha Allah muna cikin ceton masu ceto, amma kuma yake yin aiki, to al ajiz kenan. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, sai dai malaman hadisi da dama sun da'ifanta wannan hadisi. Zance mafi inganci hadisi na za'i. Qala Tirmidhi wa ghayruhu min al-ulama ma'ana dana nafsahu hasabaha. Imam Tirmidhi da wannan cikin malamai suka ce ma'anar dana nafsahu ɗin nan bi ma'ana hasabaha, yawa kansa hisabi. الثامن حديث نتقل عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من ذا الله تعالى mutum Allah tabbata gare shi ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga kyawun musuluncin mutum barin abin da ba zai amfane shi ba. Wato alamar ka fahimci musulunci kyakkyawar fahimta, a ga duk abin da zaka yi wanda zai amfane ka ne, ba wai barin ka abin da bai shafe ka ba, a barin ka abin da ba zai amfane ka ba. Duk abin da ba zai amfane ka ba ta fuskar duniya ko ta fuskar addini, a ga ka rabu da shi, to ka san abin da kake. A ga shagaltuwar ka, ka shagaltu da abin da zai amfane ka ne, harkar kasuwanci ko ibada, aikin ofis ko ibada, noma, sana'a ko ibada, to wannan husnul islamin wa kenan. Amma haka kawai ka zauna karta, ka zauna ludo, ka zauna dara, to kaga wannan ya zama shirme kenan. Da abin nan da kake ba wanda zai amfane ka ba ne ko a duniya ko a lahira. An gane ko? To kaga wannan ma na nuna cikakkiyar muraqaba kenan. Wannan hadisi hasanun ne, rawahu Tirmidhi wa ghayruhu. Wannan tabbas hadisi ne karɓaɓɓe wajen malamai. Hadisi na ƙarshe, an Umar radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo daga Umar dan Khattab, Allah shi kare ta a gare shi, ya ce manzon Allah qala, manzon Allah ya ce la yus'alu ar-rajulu fi ma daraba imra'ata, ba a tambayar mutum wai dan me ka doki matarka, ba za a tambaye shi ba. Duk wanda aka ji ya lakaɗa wa matarsa duka, to sai dai a yi shiru a ƙyale shi, amma kar a tambaye shi saboda me. Suka ce dan ba a sani ba, kila wani abin da ake jin kunyar faɗa. To idan kuka ce dole sai ya faɗa, kun ga kun sa ya rashin kunya kenan. Sai dai a zo a ta ba shi haƙuri, amma kar a ce dan me ka dake ta. Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu. Shi ma wannan hadisi da dama daga cikin malaman hadisi sun bai fanta shi. To wannan ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum. Mai tambayar ta farko yana cewa dangane da hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wa sahabbai kan bin bayan sa lokacin da yake tafiya, shin wannan khususiya ce ta annabi ko kuwa? Eh, annabi ya bayyana cewa su bar bayan sa saboda mala'iku. Amma yanzu dan kana tafiya mutane sun bi ka a baya, matuƙar yanayin tafiya ne ya sa haka, ba wai kai ne ka sa haka ba dan jin isa, babu komai akan ka dan mutane sun tafiya bayan ka. Kuma ba za ka ce ba kana tafiya bayan ka, amma dan ka ce ku jira dan aji cewa akwai wannan da tawazu kuma, to wannan ba laifi kai ba. Eh? Ai wannan kaga tsari ne wanda yake duk da muka aro dama daga muka gada daga turawan mulkin mallaka, cewa ADC na gwamna ko menene zai tsaya a bayansa, wanda manzo Allah ya hana a tsaya a bayan ka, mutane su tsaya kai kana zaune, ya hana haka. Son wanda yake son mutane su tsaya masa shi yana zaune, to ya zaɓi mazauninsa a cikin wuta. Abu ne mai girman gaske. To amma ba mulkin mallaka ba diddigi ko bai dace ba. Wani abun kuma kamar da ake wa sarakuna wani kaga wannan duk gargajiya ce ta gadarwa mutane. To ya kamata ko mutum ya yake shi a cikin musulunci. Ko irin idan mutum ya zo wuri yana babba ce sai an tashi tsaye, duk wannan yana cikin abubuwa na haramu. Anas dan Malik cewa ba mutumin da mutane ke girmama shi a duniya irin girmama da sahabbai ke wa annabi, amma tare da haka in ya zo wuri ba sa tashi dan sun san baya so, sallallahu alaihi wasallam. Suna masa kowane irin ladabi irin wanda ya koya musu da shari'a. Dan ladabi shine abin da shari'a ta koyar, ba abin da mutane suka kawo wa kansu ko su gada a gargajiya ba. Hadisin kumu la sayyidikum, Sa'ad bin Mu'az ya zo baya da lafiya ne, ba zai iya saukowa da kan dabba ba. Annabi ya ce kumu la sayyidikum, ku je ku taro shi, ma'ana ku sauke shi da kan dabbarsa.
Ai ba ya taki suka tsaya ba suna kallon sare su ko da kan dabba. Saboda haka masu fassara irin wannan hadisin ta wannan magamar fassara kenan ta son zuciya, ba su fassara malaman sunna ba. Kace kamar yan agaji har su ciki yan agaji ya abubuwan su ma suna da yawa, ba hasan zaro suke fa wace ce su yi kafta ne doguwa mana zuwa gwiwa baya ba yi ramzi sosai na musulunci. To ɗabi'ar mummune ce ko ɗabi'ar wanda ba mummune ba ce? Yanayin tufafin na mummune ne ko na wanda ba mummune ba ne ba? Haka shi abin da ake so mutum ya yi cikin dukkan salon magana ko salon cin abinci ko salon tufafi irin na mummune. Manzo Allah ya hana kamanceceniya da kafirai, ya ce man tashabbaha bi qaumin, wanda yake kamanceceniya da mutane zai tafi cikin su. Akan wannan ne Ibn Taymiyyah ya littafin sa Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, Mukhalafat Ashabil Jahim. Wato in dai kana son ka zauna akan as-siratal mustaqim dole sai ka saba wa ɗan wuta cikin kowane irin abu nasu. Kan wannan ya littafin guda kan cewa kar mu yadda mai koyi da kafirai imma wajen ranakun hutunsu, ranakun idinsu wanda ba namu ba na musulunci. Ya kamata duk ranar Kirsimeti duk mu fita kasuwa mu je mu buɗe ko ba kowa a ciki. In kai da nufin ka saba musu kana da lada a wajen Allah ko ba kai su. Idan mutum ya koshi da musulunci wannan shine tafiya. Ka je ka buɗe ofis ɗinka ba abin da ya dame ka. Ranar Lahadi ka je ka buɗe ofis ɗinka ko da baka yi ni ba ka buɗe dai. Wannan kuma gurgurdan yadda mutane suka koshi da fahimtar musulunci gurgurdan yadda za su iya aiwatarwa. Wani abu ne tun da ya riga ya zama jiki sai a hankali da karantarwa yau da gobe mutane za su fahimce shi. Amma kaga da dama daga cikin mutane za su ɗauka cewa to ai zanzaro ba wani sabon Allah a ciki tunda tufafin da na sa ya rufe mun al'aurata. Al'aura kuma shine daga gwiwa zuwa me haka za su ce maka daga gwiwa zuwa cibiya, na riga na rufe nan gurin shikenan duk abin da na yi wannan babu laifi. To amma ba yana matsayi ka ba? Yana matsayi mutum. Kaga mutum ya sa wando ya matse shi duk tudun jikinsa yana bayyana. Wani hatta al'aurarsa kana ganin shacin al'aurarsa. Kaga wannan ai kamar tsarara kai. Da wannan Allah ya annabi la'anci matan da yake cewa kasiyatin ariyat. Kasiyat ga su da tufafi amma ya ce ariyat saboda me? Saboda tufafin sun zama mai share-share suna bayyana jiki ko sun zanto masu matsatsi sun matse jiki. Wanda da akwai wannan a cikin tufafin da muke sawa na zanzaro ko na mai. Kai dai abin da ake so ka sanya kayan da mafi rinjaye, kayan da aka san rinjayen masu sa wannan kayan musulmi ne ka sa su, rinjayen masu sa waɗancan kayan ba musulmi ba ne ka nisance su. Ka'idar musulunci ke. An fahimta ko? Yanzu misali a da can kafirai har rawani suna yi, amma sai aka ware musu irin nasu daban. Kar ku yi naɗin rawani irin na mummune. Haka Umar dan Khattab ya ce tunda ku arna ne za ku zauna da ƙarƙashin daular musulunci, kar wani magaya ya naɗin rawani irin na musulmai, kar mu je mu masa sallama ba mu sani ba, ko kuma a yi masa mu'amala ta musulmi a ce shi arne ne. Duk musulmi idan sun yi rawani sai idan suka naɗa shi haka suka naɗa shi jelar rawanin sai a sata a nan gurin bainal katifai a tsakanin kafaɗin ka guda biyu. Su kuma kacin za su yi rawani su yi mai kuri wanda baya da jela. Rawanin ahlul zimma ne, kafiran amana. Lokacin muku yanzu limaman juma'a ma ɗin jiji suke yi da alƙalai ko? Abubuwa ne sai a hankali cikin karatu ana gane su kuma ana ƙoƙarin nesantar su.
Game da wannan rawanin da ake wato akwai wanda suke irin sarakuna amma na arna ne suna irin da
Musulunci ana so ake yi. Duk wani arne da ya shiga irin ta musulmi a dacen hana shi.
Akwai su gwamnati sarakuna kuma ta musulmi.
To ai yanzu wannan ana faɗa maka ga yadda abin yake a musulunci, kai kuma abin kake kallo na waƙi yanzu waye zai je hana shi? Saboda raunin musulmi ma ban fahimci wannan ba, kuma ba daular musulunci da mu ballan za ka tilasta su da ƙarfi. Yanzu daular da muke ciki ga mamiya ce ba daular musulunci ba ce ba, a garwaye ake arna da musulmi. Sai dai kawai kai musulmi ka tsare addinin ka, ka san addinin ka, ka san me kake cikin addinin ka, ko ba haka ba? To amma abin takaici shine wato su kafirai sai su fi tsare addinin su sama da kai da musulmi zaka tsare addinin ka.
Yanzu kawai a Zamfara State aka ce za a tabbatar da daular musulunci. Musulmi ne wai suke tambayar gwamnan jihar, to yanzu idan kuka ce za ku tabbatar da hukunce-hukuncen musulunci, ya za ku yi da arnan da ke cikin jihar? Da can mu da ake mallakan mu da arnanci a nan wurin, yaya muka yi? Yanzu me ake mallakan mu da shi a Najeriya? Arnanci. To ya muka yi? Shikenan su kuma sun zo jihar Kano ko jihar Jigawa za a yi shari'a musulunci, sun ce dan me? Su koma garin su nan ba sa so. Ba ta aka yi sai sun zauna a jihar ba, su tashi su koma garin su. In ko suna ciki to su ƙyale ayi shari'a. Alaikum salam. Yanzu ku duk kuna maimaita tambaya ne guda ɗaya. Ka ce arna sun yi gemu sun yi shiga irin da musulunci. Kaga idan ana bin ka'idar musulunci hana su za a yi wannan shiga. Yanzu da duk ba sai kayi magana sun sa riga ba, mai hukuncin arne yayi maka sallama? Shine tambayar ka. Yawwa, shi kenan. Idan arne yayi maka sallama, wannan arnan iri biyu ne. Ko dai zanto tantirin kafiri ne da baya cikin yahudu baya cikin nasara, ko ya zanto kafiri ne da ke cikin yahudu da nasara. Idan bai yahude ne ko ba nasare, matuƙar ya furta sallama ya ce assalamu alaikum, to zaka ansa masa. Kai ka fara masa ne ba za ka yi ba, haka annabi ce kar ku fara musu. Amma idan sun yi fa za ku ansa. Wannan shine fatawar Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar. Ka fara wa Kirista da sallama ba za ka yi ba, amma Kirista in ya ce assalamu alaikum za ka ce wa alaikum salam. Hadisai suna nan da asar cikin al'adab al-mufrad na Imam al-Bukhari wanda suke tabbatar da haka, daga Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da wadansu suke sahabbai. An gane ko? Amma idan mushriki ne wanda baya cikin Yahudu, ba Kirista ba ne, ba Yahudi ba ne ba, shi wannan koya maka sallama ba za ka ansa masa ba, sai dai ka ce sannu da zuwa.
Game da roƙon da wannan yadda suka yi,
Eh.
ya halatta yanzu mutum ya kula irin abin da kamar da kuma suka kwatanta ya fi ƙarfin tunanin mutum, kamar siffa mai kyau da sauran yanzu idan mutum ya roƙa zai iya lissafa.
Abin da suka roƙa na cewa siffa mai kyau ko su roƙi dukiya mai yawa, asalinta ba saƙo ba ne ba. In mutum ya yi wannan da nufin ya yi amfani da wannan abin wajen bautar Allah. Ka gane da kyau, ba saƙo ba ne roƙon wannan dukiya mai yawa, ba saƙo ba ne ba. Amma dai ba su nuna tawazu'u da kana'a ba, shi ne kawai magana da malamai suka yi a wajen. Ba can kai sun yi sabo ba. Shi wancan wanda ya haƙura da tunkiya ya fi nuna tawazu da mai kana'a, wadatar zuci. Su ko nan kamar hadaf din shi ne tara dukiya. Ita dukiya fa ba wai hadaf din ka tara ba, ka roƙe ta dan ka yi aikin alkhairi da ita. Amma kawai ka roƙe ta dan ka tara, dan a lissafa ka cikin lissafin masu kuɗin Kano ko masu kuɗin Arewa, wannan shirme ne, ba manufa kenan a Allah. Ba ta da wani amfani dukiya sai ka kashe ta zaka zauna lafiya. In kana so ka more wa dukiya to ka kashe ta. In ka tashi kashe ta kuma kashe ta hanya mai kyau, hanyar biyayya ga Allah, hanyar biyayya ga manzon Allah, kyautata wa mutanen gidanka, kyautata wa danginka, kyautata wa makwabtanka, kyautata wa yaran gidanka. To dukiya ta alkhairi kenan. Irin wannan ce annabi ke cewa ni'mal malu salih lil abd salih. Madalla da dukiya ta gari ga bawa na gari. Dukiya ta gari wadda aka nema ta hanyar halal, wurin bawa na gari ma amfani da ita kuma inda Allah ya ce. Sai in dukiya ta samu wannan siffofin biyu ta zama dukiya abin yabo. Amma duk dukiyar da ta zanto ko ta halal ce, amma a wurin wanda baya kashewa ta hanyar daidai, ba dukiyar arziki ba ce, wannan shirme ce, ba ta da amfani. Dan Karuna ba dukiya gare shi da yawa ba, jahilai suka ce ya laita lana misla ma utiya Qarunu innahu la zu hazzin azim. Ina ma muna da irin abin da aka ba dan Karuna, kai yana da babban rabo, an yi masa awo da babban masaki. Me ya faru da aka waye gari suka gaishe cikin halin da suke wa asba allazina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wai ka anna Allah yusidu rizqa liman yasha wa yaqdir laula amanna Allah alaina la khasafa bina. Wai ka annahu la yaqul, wannan wai din bai da take a wasu haka take a larabci, wai ta'ajjubiyya kenan. Ka annahu la yuflihu al-kafirun, su da kansu bayan da je suna cewa ina sun samu irin rabon su. Mutane nawa suka tara dukiyar, suka tara ta, suka makare, lokacin cin suke jira kuma sai suka mutu ba su ci ba.
Duk haka ne. Aka zo aka yi ta yayin mutuwa a Kano, duk wanda suka yi ta mutuwa masu gidan miliyan 100 zuwa abin da ya sama. Wai sai mutum ya gida, fanashin ɗin gidan kawai miliyan 70, miliyan 100, miliyan 100, fanashin ɗin gidan kawai. Tebura da cokula na zinari da zai rinka zuba sukari a cikin kika da su. Teaspoon haka na zinariya ko na wace ce wace ce, ko an masa dajiya da ruwan zinariya an jika an tsoma a ciki an yi masa ado yana kyalli. Talakawa suna mutuwa da yunwa, asibitoci babu magani, ƙauye ana mutuwa da wahalar ruwan sha kawai, ana shan ruwa mai gurɓatacce, mutane suna rigenge ne zuwa kududdufi su da dabbobinsu, wanda ya riga zuwa ya cika cikinsa, ga kurkunu ga musiba iri-iri. Dan girman Allah mutum ya je ya rijiyar burtsatse a nan gurin, ya san bayan da zai shayar, su sha, su yi sallah, su yi zikiri, su yi salati ga annabi, su yi masa addu'a, su yi masa istighfar. Amma duk ba tunanin wannan, sai mutum ya zo gina abin da sai ka zo ka yi katin gida ɗin na miliyan 100, miliyan 200, sai ka mutu sai a ɗauko ka gindin fulawar da ka ɗauki mai gadi yake shayar da ita ruwa abin da mutum a wajen. Ba ya da mutuncin da za a kai cikin rundun sabon ne bai isa ba, wannan zai ba yara su yi dabdala ne a ciki. Akwai wanda ya mutu ake rigima da matansa cewa a kai shi abin da shi a cikin gidan, suna cewa a kai shi garejin mota kare bata musu gida. Wallahi a nan garin ya mutu iyalinsa ne suke rigima kar a kai shi cikin gida a bata musu gida, a kai shi garejin mota. Kuma duk irin abin da mutum ya tara na motoci da bambalasta da wacece da wacece da wacece, a akori kura mai ɗaukan dakon manja za a kai shi makabarta. Ba wanda zai sa shi cikin bambalasta ya kai shi makabarta, dan me? Wallahi a kori kura za a kai shi. Ko yayi wasiya sai an sa shi a kori kura, ba yadda ya iya. To kaga sai mutum idan mutum yana da tunani sai ya aikin alkhairi. Duniyar duka na wace. Idan ba mutum ya tsayi yanzu a nan gurin ba gashi duk muna cike ba, ka duba ka ga yan uwanka gwanin ban daɗi gwanin ban sha'awa. Nan da awa 2 awa 3 idan ka koma gida ka shiga ɗaki ka yi tunanin yanzu a nan gurin da zan buɗe ido in ga mala'ikan mutuwa ya zan yi. Duk abokanai da muke tare da ko auren aikin alkhairi ko sharri ba kowa yanzu sai ni kaɗai akan shimfiɗa ta. Inda Allah zai jarrabe ni da ciwon hakori da ciwon ciki da ciwon kai da zazzaɓi, kila in yi magana ma direba ya zo ja ni ba zan iya tashi ba ita. Allah da yake da wannan ikon akan ka kuma shi zaka kangarewa, ka kujerewa, ka kifin dokarsa. Alaikum salam. Eh. A addu'a ce ne bayani dan ka da lura da ina kiyaye duk abin da na faɗa. Mun da ka in na fahimci tambayar ka, amma ba na so ka faɗa abin da ban faɗa ba, ka ce na faɗa. Abu ne guda biyu, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Duk sharhin da na yi akan idza sa'alta fas'alillah ne, wa idza sta'anta ta bi shi fassara ɗaya kawai falan ɗaya na wuce. Na san me yasa ne shiru na wuce. Amma yanzu kai ka ce na ce neman taimako wajen wani wanda ba Allah ba shirka ne, ni ko ban faɗa haka ba cikin magana ta. Yau to yanzu sai ka ce menene bambanci tsakanin neman taimako wajen wani da neman taimako wajen Allah? Shin idan mutum ya nemi taimako wajen wani ya laifi? Neman taimako wajen wani iri biyu ne. In ka nemi taimako a wurinsa cikin abin da zai iya yi, wannan baka yi shirka ba. Duk abin da ka nemi taimakon ɗan adam cikin abin da zai iya yi, wani da Allah tallafa mu mu ɗauki kayan nan mu ɗora a bayan mashin, taimaka mu ɗauki kayan nan mu ɗora a bayan jaki ko a bayan doki, wani da Allah mashin ɗina baya tashi sai an tura, taimaka mun ka tura mu, wani mota ta batirin yayi weak, da Allah ku dan dafa mun baya ta tashi. Kaga duk wannan menene? Taimako ne cikin abin da dan adam zai iya, ba kai laifi ba. In ba kuma ta cikin arba da hadisi har annabi ya lissafa shi cikin abin da mutum zai samu lada kai. Tuyinu rajula ala dabbatihi aw tahmiluhu aw tarfahu alaiha mata'ahu. Duk wanda yana cikin ayyuka dan saboda dan adam zai iya yi. Ka gane ko? Amma neman taimako wurin dan adam cikin abin da ba mai iya yin sa sai Allah, sai ka nemi dan adam wannan abin to ya zama shirka. Kaman gafara, akwai mai gafartawa banda Allah? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi sai wa? Sai Allah. In ka nemi gafaran zunubi wurin wani wanda ba Allah ba ya zama shirka, dan ba mai iya gafarta maka sai Allah. Dukkan abin da ba mai iya yin sai Allah ka nema wurin wani to ya zama shirka.
Amma abin da dan adam zai iya yi, ka nemi taimako a wurinsa, wannan babu shirka, kuma shi kuma an ce ya taimaka maka din, da haka ma aka ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. An fahimta ko? Kamar da shi kanshi a su'al na iya ɗaukar wannan. Su'al cikin abin da dan adam zai iya yi, ka roƙe shi wani abu ya baka, to wannan ko da yake ba a halatta shi sai a waɗansu wurare waɗanda suke kayyadaddu. Annabi da ya kawo guda uku cewa dukkan mutumin da dama abucin yalwa ne sai ya sami karayan arziki ko aka yi gobara, ya zo ya roƙe ku, ce to lalle ku bashi. Wannan mutum ya halatta ya roƙo dan a bashi wani abu. Ya saba yana cikin yalwa, kawai da karayan tattalin arziki ta zo masa, ya roƙo to sai a bashi. Wata annoba ta sauka, ya roƙo to sai a bashi. Talakan da ya samu kansa cikin halin kakanuka ya waye gari bai ci ba, yadda ba abin da za a bashi, to wannan babu. Amma kamar yadda roƙo sana'a ko aiki na yau da gobe, wannan ko haramun ne. Da hadisai sama da 20 al-Imam al-Munziri ya jera su cikin at-targhib wa targhib, sama da sun kai hadisi 30 da suke nuna roƙo haramun ne, bara haramun ne, roƙo haramun, ga sunan a jere daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, nasabarsa da babin da a ce ya inganta, dan ban faɗi nasabarsa da babin ba dan na san bai inganta ba, shi yasa ban wahala da kaina dan fassara sa. Da aka ce kar a tambayi mutum dan bai duki matarsa, ma'ana ya ƙyale shi tsakanin shi da Allah. Tunda aka ƙyale shi ba za a tambaye shi ba, wannan ya nuna shi kuma sai ya yi me, ya yi kafa kafa, dan in yi zalunce ta Allah zai ƙyale, sai ya muraqaba, kar ya doke ta sai cikin abin da ya kai a yi me, duka. Idan mutum ya dake matarsa cikin abin da bai kai duka ba, ba ya saba Allah ba? Haka idan ya dukan da zai fitar da jini, haka ya saba wa Allah. Duk da aka ce a iya dukan su, ai ba haka kawai a sake ba kaidi ba, sai ka bi mataki ɗaya, biyu, uku har ka zo matakin duka. Sannan kuma in za ka yi, ka yi dukan da fata za ta ji zafi amma ba zai isa ga kashi ba, ballantana har mutum ya fasa jiki jini ya zuba ko kuma abin nan, kuma kar mutum ya daki fuska. Dan saboda wuri da dandana za ka muna na mutum. To ina ga sai mu dakata. Abu na ƙarshe wannan yake cewa me kace? A wannan cewa da hannun riga duk labari ne na mutane. Bulala zaka samu kaza ne da a baya tsaf. Ka ji zafi amma dai ba karya mata kashi ba. Duka da hannun riga ya zama wasa kenan. Wannan yana cewa sallar hukuncin sallar nafila a zaune, ya halatta sallar nafila a zaune. In kana son cikakken bayani ka duba littafin Sifatu Salatin Nabi na Sheikh Albani, yayi bayanin kaifiya din yadda ake yin ta.